اليوم لا يخرجون منها ولا هم يستعتبون. فلله الحمد رب السماوات ورب الأرض رب العالمين. وله الكبرياء في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo wannan dare na Alhamis bayan wunin Laraba, Laraba 12 ga watan Ramadan, hijiran manzon sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shekara ta 1443, daidai da 13 ga watan huɗu shekara ta 2022 miladiya. Mun haɗu a wannan masallaci na Randa Bawal, Anguwar Rogo, a cikin garin Sokoto domin gabatar da karatun Alkur'ani mai girma da fassara gwargwadon fahimta, kuma a cikin wannan wata na Ramadan. Muna roƙon Allah subhanahu ta'ala shi muna muwafaka mu kasance mun dace da yadda Allah yake nufi a littafinsa. Allah ya azurta mu da ikhlasi, ya saka ma dukkan shugabanni da ke ɗawainiya da sauran jama'a ga wannan aiki. Mun kwana ƙarshen Suratu Qaf wal Qur'anil Majid, za mu tashi farkon Suratu Zariyat. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. والذاريات ذروا فالحاملات وقرا فالجاريات يسرا فالمقسمات أمرا. إنما توعدون لصادق وإن الدين
لواقع. Na'am, wannan ita ce Suratu Zariyat, suran iska wanda Allah ke turowa yana sheƙe abubuwa. Wannan sura makkiya ce, ta sauka bayan Suratul Ahqaf, ayoyinta kuma aya 60 ne. An kira ta da wannan suna saboda akwai wannan kalma a cikin surar da ma shi Allah subhanahu wa ta'ala ya buɗe ta. Tana da alaƙa da surar da ta wuce da munasaba.
Saboda waccan sura da ta ƙare, ta ƙare da maganan makoma. Wastami' yawma yunadi al-munadi min makanin qarib yawma yasma'una as-sayhata bil haqq dhalika yawmul khuruj. Yace inna nahnu nuhyi wa numit wa ilayna al-masir yawma tashaqqaqu al-ardu anhum sira'a dhalika hashrun alaina yasir. Duka magana ce ta makoma, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ka saurara, ka jira ranar da mai kira zai yi kira, wanda wato tayarwa ne wanda yake a mai sauƙi a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ranar da halittu za su ji wato ƙara ta gaskiya, wannan ita ce ranar fitowa daga kaburbura, kaga dai tashin kiyama ne. To Allah subhanahu wa ta'ala har ya rufe a ƙarshe ce wa zakir fa zakir bil Qur'an man yakhafu wa'id, kai wa'azi da Qur'ani ga wanda ke tsoron alƙawalin azabar Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan ita ce ranar tashin kiyama. To shine wannan sura za ta buɗe da shi. Allah subhanahu wa ta'ala da yake idan ma sura tana da maudu'i na magana ita ma tashin alkiyama, tana da kuma labari na mutanen kirki wayanda suke yawan ibada ga Allah a nan duniya da sakamakonsu, da kuma wayanda suka karyata gaskiya ba su bi Allah ba a sakamakonsu. Ya ba da misalin kisar Annabi Ibrahim da Annabi Musa da sauran abin da za mu ji insha Allah. Don haka Allah ya fara da rantsuwa, bismillahir rahmanir rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Sai ce wa dhariyat, Allah ya ce ina rantsuwa da masu shekewa, zarwa shekewa, wato su ne iska daban-daban da Allah yake turowa yana sheke abubuwa, kamar yadda ya faɗi irin wannan kalma a suratul Kahf, wadrib lahum masalal hayati dunya kama'in.
لهم مثل الحياة الدنيا كماء أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض فأصبح هشيما تذروه الرياح.
Na'am.
وكان الله على كل شيء مقتدرا.
Allah ya ce wadrib lahum masalal hayati dunya, ka buga wa mutane misalin rayuwar duniya yadda yake, kama in anzalnahu minas sama, kamar ruwa ne da muka saukar da su daga sama, fakhtalada bihi nabatul ard, sai tsirin ƙasa ya garwaye da shi wannan ruwa din, saboda haka sai ya fito ya girma. Bayan ya girma fa asbaha hashima, sai waye gari ya zama tattakan haki, sai ce tadruhu riyah, iska na sheke shi. Kaga tadruhu shine azzariyat, wannan iskan da ke shekewa. Falhamilati wikira, kuma Allah yana rantsuwa da giragizai masu ɗaukar ruwa da nauyi. Wannan kuma giragizai ne wayanda Allah subhanahu wata'ala yake turo su da ikonsa, shi ma tare da iska, kamar yadda ya faɗa a suratul A'raf, wa huwa alladhi yursilu riyaha bushran.
يرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته.
Na'am.
حتى إذا أقلت سحابا ثقالا سقناه لبلد ميت فأنزلنا به الماء فأخرجنا به من كل الثمرات.
Na'am.
كذلك نخرج الموتى لعلكم تذكرون.
Allah ya ce wa huwa alladhi yursilu riyah, Allah dai shine wanda yake aiko iska, bushran bayna yaday rahmati, mai bishara kahin rahamarsa, kahin ruwan sama. Allah sai ya turo iska ya ba mu bishara mu ji alama ga a nan za a yi ruwa.
Bushran bayna yaday rahmati, sai ce hatta idza aqallat sahaban thiqalan, har idan giragizai masu nauyi suka yi nauyi da ruwa. Kaga su ne alhamilati wukira, masu ɗaukar ruwa da nauyi. Allah yana rantsuwa da wannan girgije saboda yana da muhimmanci sosai, kamar yadda su ma iskan can da ke sheƙe abubuwa suna da muhimmanci, ko ba su da muhimmanci? A da yawa ai mukan samu damuwa, musamman mutanen karkara da ke noma, a yi musu bugu, ana neman iskan shiƙa ko? Kaga in babu iska sai yaya? Malam mai noma, mai gona yana son ya ci kasuwan ƙauye, a ɗan yau ce fa ne, ga damma an ɗauko an kai mabuga an buge, amma babu iska. Ga kasuwa can ana ta haɗuwa, shi ha bai kama tsabar da zai kai kasuwa ba. Kaga akwai mi? Akwai matsala. Ai masu bugun nan ba su iya busawa da bakinsu su sheƙe maka dawan nan. Saboda haka da wannan iskan za a sheƙe maka abubuwa. Wannan iskan yana gyara mana gonaki shi kansa. Da yawa wani gyaran gonan iskan ma zai rage maka aiki, ya kwashi wasu abubuwa ya wuce da su gaba. Saboda haka iskan nan da ke sheƙe abubuwa yana da matuƙar amfani. Ko yanzu da aka ci gaba da aka samu injimummuka waɗanda suke sussukan kayan gona, har yau dai akwai wanda bai sheƙewa, sai a yi amfani da wannan iska na zahiri wanda yake sheƙe abubuwa. To haka balle su giragizai da masu ɗauko ruwa, lalle sun cancanta Allah shi ya rantsuwa da su, domin duk abin da Allah ya rantse da shi, to in ka bi shi zaka cimma yana da matuƙar muhimmanci. Saboda haka ruwan sama ai ba sai an ce komi ba, kowa ya san muhimmancin su. Duk arzikinmu ta nan yake fitowa, kamar yadda sura za ta zo ta yi muna bayani. Sannan kuma sai Allah ya rantsuwa ya ce faljariyati yusra, kuma Allah yana rantsuwa da jiragen ruwa masu tafiya da sauƙi. Faljariyati su ne masu gudu, yusra da sauƙi. Masu gudun na ana nuhin asufun, jiragen ruwa, yadda suke ɗauko kaya da mutane da sauran abubuwa, kuma suna tafiya a kan ruwa teku kuma cikin sauƙi, yau da gobe har a kai inda ake so a kai su. Wannan zamani mun ga wannan abun, mun ga muhimmancin su, domin duk abubuwa mafi yawa da muke amfani da su na ƙasashen waje, motocin da ake kawo muna, jiragen masu kansu ana ɗauko su da jiragen ruwa. Sannan kuma injimummuka da sauran na'urori da ake ɗaukowa da wayannan manyan jirage da ke tafiya a kan ruwa, duk wannan yana nuna suna da matuƙar muhimmanci. Da man fetur da gas da ake ɗaukowa duk ta ruwa ake shigowa da su. Kwanan baya an shigo da gurɓatacce ko aka shiga cikin damuwa. To kaga duk dai aikin meye? Wayannan jiragen ne. Don haka suna da muhimmanci, sai Allah ya rantsuwa da su. Sannan ya rantsuwa ta huɗu, fal muqassimati amra, da masu rarraba al'amari. Wayannan kuma mala'iku ne masu rarraba al'amari, su ne wanda suke raba abin da Allah ya aiko su da su rarraba. Irin wannan rantsuwa ce Allah ya yi a suratul mursalat, sai ce wal mursalati urfa.
والمرسلات عرفا. والعاصفات عصفا. والناشرات نشرا. فالفارقات فرقا.
Masha Allah, yayi. Kaga mahallin shahid fal fariqati farqa, nan mala'iku ne, amma can wal mursalat urfa, fal asifat asfa, wan nashirati nashra, duk iska ne. Amma can fal fariqati farqa mala'iku ne. Kaga nan ma haka ya fara da iska, ya zo kuma da girgije, ya zo da jirage, sai ya ƙare da mala'iku. Fal muqassimati amra, da waɗanda ke rarraba al'amari, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya umurce su da su rarraba a tsakanin bayinsa. To duka wannan rantsuwa ce Allah subhanahu wa ta'ala yake yi da wayannan abubuwa na halittunsa, da yake shi Allah yana rantsuwa da abin da yake so. To kuma in ka ji ya rantse, to akwai abin da yake so ya faɗa, ba haka kawai yake rantsuwa ta wuce haka nan ba. Ai ko mu idan muna rantsuwa akwai abin da mutum ke so ya faɗi ko? Da mutum ya tsaya, kamar a ce shugaba ya tsaya ne ce To jama'a ku saurara, wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, kowa sai ya mai da hankali, to me ya taso? Yawa, saboda an san magana ta girma. To balle Allah mahalicinmu ya rantse da iska ɗin nan mai sheke abubuwa, ya rantse da wannan jirage da suke gudu, haka ne ko? Za ya rantse da kuma wayannan mala'iku da suke raba abubuwa. Me yake son ya gaya muna? Inna ma tu'aduna lasadiq. Shine jawabul qasami. Jawabul qasami, Allah ya ce lalle abin da ake yi muku alkawali wallahi gaskiya ne. Aka ƙara rantsuwa wurin amsa ɗin. Menene ake muna alkawali? Ai ma tu'aduna bihi min al-ba'si ba'da al-maut wa ma ba'dahu la khabarun sadiq. Ma'ana abun nan da ake ba ku labarin shi na tashin kiyama bayan an mutu, da abun da zai biyo bayan an tashi na hisabi da awo na aiki da mai aiki da hawan siradi da tantancewa masu aljanna shiga aljanna da masu shiga wuta, wallahi labarin nan gaskiya ne. Allah mun yadda, Allah ka ba mu sauƙin haɗuwa da kai wannan rana. To sai Allah ya ce wa inna dina, kuma ya ce lalle addini, na addini ana nihin na luga ne, dama addini aljaza sakamako, amma akwai addinin islami ana nihin shari'o'in da ƙur'ani da suna suka zo da su. To wannan na luga ne, ana nihin addinu aljaza, kuma lalle sakamakon da za a yi, a yi hisabi, a tantance shi. Hisabi tantancewa ne, a tantance aikin da ka yi mai kyau da mara kyau. Shi ko awo aunawa ne, za a yi aikin naka mai kyau da mara kyau, a ga girman shi, a ga ingancinsa da muhimmancinsa. To lalle wannan hisabi lawaƙi mai aukuwa ne, wallahi shi ma zai auku babu wata shakka, lalle za a yi hisabi. Wannan duka me yake nuna muna? Abin da yake nuna muna bayan Allah ya wannan rantsuwa guda huɗu, wazariyati zarwa, faljariyat, haka ne ko? Faljariyat, falhamilati wiqra, faljariyati yusra, falmuqassimati amra. Sai ba da amsa inna ma tu'aduna lasadiq wa inna dina lawaqi'. Duka wannan yana nuna mu yi tanadi, mu yi tanadi. Abun nan ba na wasa ba ne. Duk abin da ke gabanka babu abin da ya kai tunanin alkiyama. Ka yi shiri na aƙida mai kyau, ka yi shiri na kyawawan ayyukan ibada, ka yi shiri na kyakkyawar mu'amala, domin da su za a yi maka hisabi, a tantance ka samu tsira. Allah ya tsirar da mu. To sai Allah ya ci gaba da kuma wata rantsuwa kuma.
والسماء ذات الحبك إنكم لفي قول مختلف.
Na'am.
يؤفك عنه من أفك.
Yayi kaga munasaba tsakanin wannan sura farkon nata da ƙarshen waccan na maganar tashin kiyama. Don rantsuwan nan guda huɗu ƙarshe mai Allah ya tabbatar? Inna ma tu'aduna lawaqi', kamar wastami' yawma yunadi al-munadi min makanin qarib yawma yasma'una as-sayhata bil haqq zalika yawmul khuruj. Duka magana ne ta alkiyama. Ya tabbata suna da munasaba ko kuwa? Ya tabbata suna da munasaba. Sai Allah ya ce was sama'i zatil hubuk, kuma ina rantsuwa da sama ma'abuciya hanyoyi, kamar yadda al-Imam Dahak ya fassara. Al-hubuk ya ce a ɗuruk. A wajen Abdullahi dan Abbas ya ce zatil hubuk zatil khalqil hasan al-mustawi, wato mai halitta kyakkyawa. Allah yana rantsuwa da sama mai kyakkyawar halitta wadda zaka ganta babu abin da za ka gani na muni, komi nata kyakkyawa ne. Ko kuma mai hanyoyi, hanyoyin tauraru kala-kala, wata da rana da sauran tauraru da Allah ya yi su a sama, kowanne kamar yadda ya ce kullun fi falakin yasbahun, kowanne yana tafiya akan hanyar shi. To Allah ya rantse da sama mai hanyoyi, ya kuma rantse da sama mai kyawu, ai duk ta ɗauka. Kamar yadda ya ce wasu sama'i zatul buruj, kaga shi ma hanyoyi ne. Saboda haka wannan Siffofi duka sama ta ɗauke su, saboda haka babu karo a tsakanin fassararsu. Sai ce innakum, lalle ku, ayyuhal mushrikuna, ya ku mushrikai, lafi qaulin, haƙiƙa kuna cikin wata magana, mukhtalif, mai karo, mai saɓani, ba ku tsaya ga magana guda ba. Imamu Qatada ya ce innakum lafi qaulin mukhtalif ma baina musaddiqin bil qur'ani wa mukaththibin bihi. Kuna cikin saɓani, tsakaninku akwai mai gasgata qur'ani, tsakaninku akwai mai ƙaryatawa. Saboda haka ba ku haɗa kai ga abu ga alƙur'ani ba. Alƙur'ani kuma bai kamata a ce wani ya ƙaryata shi ba. Saboda haka akwai wani ba ƙauyen balarabe da ya zo ya ji wani ya karanta mai ya karanta wannan sura, ai sai da ya kuwa ce kai, wai waye ya husatar da mai mabuwayi mai hikima irin wannan har ya sa shi rantsuwa? Abin ya bashi mamaki. Sai Allah ya ce yu'faku anhu man ufik, ana karkatawa daga Qur'ani wanda ake karkatawa, wanda bai da sa'a shi ake karkatawa. Al-Imam Hassan al-Basri ce ayyusrafu anil imani bi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wal Qur'ani man surif, ana juyar da wani wanda aka juyar daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, imani da shi da kuma imani da Qur'ani, wanda bai da rabo ana kawar da shi. Amma ai bai kamata a ce mutum ya karyata Qur'ani ba, bai kamata a ce mutum ya karyata manzo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba. Sai Allah ya ce qutilal kharrasun.
الخراصون الذين هم في غمرة ساهون.
Allah ya ce qutilal kharrasun, kuma an tsinewa masu ƙarya ko masu shakku. Wannan duka tana ɗauka. Alkharrasuna, sahabi habrul umma Abdullahi dan Abbas ya fassara ya ce ai lu'inal murtabuna, Allah an ci masu shakku. Suwaye masu shakku? Sai aka fassara tafsirul Qur'ani bil Qur'an, ya ce allazina hum fi gamratin, wa'anda suke sukan suna cikin rudani, sahuna, suna marabkana. Abdullahi dan Abbas anan ma sai ya ce fil kufri wa shakki gafiluna lahun, wa'anda suke cikin kafirci daga Allah da manzonsa da Qur'ani, da shakku ga wannan addini da batun tashin kiyama, kuma suna marabkana daga tanadi ga abin da zai amfane su a wannan rana, to an tsine musu. Don haka kafiri, duk wanda a kafiri la'ananne ne. Wannan la'anun ne gairu mu'ayyan, la'ana ce wadda ake yi gama gari, ba a ce wane ba. Amma ko kafiri ba a son a ayyana shi wane a tsine mashi albarka, saboda ba a san ƙarshensa ba. Amma dai ya ce Allah ya tsine ma kafirai ya yi, to la'ana za ta fada ne ga kafirin da bai tuba. Amma wani yana nan kan kafircin shi, amma Allah na da nihin shiryar da shi, sai ya zo ya shirya daga baya. Domin zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai wayanda ma shi kansa ya fara tsine musu, yana musu alqunut, sai Allah ya ce ya dakata, ya ce laysa laka min al'amri shay'un.
ليس لك من الأمر شيء أو يتوب عليهم أو يعذبهم فإنهم ظالمون.
Allah ya ce masa al'amarin komi bi hannunka, na shiriya ko bata, azaba ko rahama. Allah ya cire, ya ce manzo Allah ba hannunka yake ba. Hannun wa yake kenan? Hannun Allah ne. Ashe duk wanda ya ce zai raba aljanna ya shirga me ƙarya babba. Duk wanda ya ce ya gafarta ma wani, wallahi ƙarya yake yi, bai san ma inda gafara take ba, shi ma neman tashi yake yi bai samu ba. Allah ya kare mu. Saboda haka ya ce ma Annabi laisa laka min al'amri shay aw yatuba alaihim aw yu'adhibahum fa innahum zalimun. Ko dai Allah shi yahe musu ko ya musu azaba, lalle su azzalumai ne. Wayanda suka cutar da shi a ranar yaƙin Uhudu, suka zuba masa da jini, suka gina mishi rami ya fada, haƙorin shi na gaba suka zube, har ta kai yana cewa kaifa yuflihu qaumun shajju wajha nabiyihim wa huwa yad'uhum ila Allah.
Ya mutane za su ci nasara su samu rabo wurin Allah alhali sun raunata annabin su yana kiransu zuwa gaban Allah? Sai Allah ya ce mashi ba hannunka abin yake ba. Irin su Abu Sufyan, ba shi ya jagoranci yaƙin ba? Abu Sufyan bin Harb shi ya jagoranci yaƙin Uhudu. Ashe yana cikin masu rabo, shi yasa Allah ya dakatar da annabi daga tsine musu da yanke musu hukunci. Irin su Khalid bin Walid shine kwamandan da ya ɗauki wata tawaga aka yi ma musulmi wani kwanton ɓauna, aka hito musu ta bayan gida, aka ci nasara a kansu, aka kashe sahabbai 70 cikin wannan lokacin. To ka duba wanda ya sanadin kashe sahabin manzo Allah 70, amma ashe dan aljanna ne. To lokacin inda an bashi ya tsine musu albarka, da ba za su musulunta ba. Saboda haka tsinuwa ana yin ta ne ga mammiya, amma ba a yin ta ne, ba a yin ta da ayyanawa, a ayyana wani a tsine mashi ko dan yayi laihi kaza, ko da mashayin giya. Kaga Allah ya tsine mashayin giya da giya da abin da ya ɗauko ta da wanda ya ɗauko ta da wanda ya yi ta, duk Allah ya tsine musu. To amma an kaga wani ya sha giya, baka da halin ka ce Allah ya tsine maka, saboda wannan la'anul mu'ayyan ake ce mashi. La'ana wani a fitacce a wani a ayyana shi a ce mishi la'anan ne, ba a yi, ko da aikin nan ya shafi la'ana. Saboda mi? Ita la'ana kamin ta faɗa kan mutum akwai sharuɗa. To ina ka sani ko sharuɗan sun cika? Akwai tamamu shuruɗu wa intifa'ul mawani, sai sharuɗa sun cika, abinda zai hana la'anar ta sauka babu ko guda, sannan ta sauka. To duka malamai kuma na aƙida sun bayyana. Saboda haka anan da Allah ya tsine ma masu ƙarya ko masu shakku, la'anun gairu mu'ayyan. Sai ya ce allazina hum fi gamratin sahun. Ga abin da kuma suke yi, yas'aluna, suna
أيان يوم الدين.
Na'am.
يوم هم على النار يفتنون. ذوقوا فتنتكم هذا الذي كنتم به تستعجلون.
Kaga dai sura ta ƙara zuwa da maganan makoma. Yas'aluna, wayannan masu shakku rabkanannu kafirai suna tambaya ayyana yawmuddin, wai ranar sakamakon yaushe ne? Ka gani magana yawmuddin ɗin can da aka ambata, Allah ya ce su kafirai tambaya wai suke yi, suna tambayan masu imani da tashin kiyama, in kun ce gaskiya ne to yaushe ne? Kamar yadda ya ce wa yaquluna mata hadha alwa'du.
متى هذا الوعد إن كنتم صادقين.
Wasu suna ganin in gaskiya ne a faɗa musu rana, a sa musu ranar tashin kiyama din. Allah ya ce ina, ai ranar za ta zo, suna ganin ta nesa ne amma shi yana ganin ta kusa ne. Yas'aluna ayyana yawmuddin, ay mata yawmul hisab. Yaquluna dhalika istihza'an wa shakkan fi yawmil qiyama. Suna faɗin wannan magana ne don su yi izgili ga addini kuma su nuna shakkunsu ga tashin kiyama. Sai Allah ya ce yawmahum 'alan nari yuftanun, ita ce ranar da suke akan wuta ana azabtar da su, shine ana fitinar su. Yuftanuna, ana fitinar su, ma'ana ana azabtar da su. Kai, wuta akwai fitina, Allah ya kare mu. Wai jama'a, ko bakin wuta ɗaya aka ce za a aje mutum, ko wutar duniya ce, ina shi ina isalin shi, balle daɗa a ce a ɗauki mutum kacokam a tsunduma cikinta kuma a kulle. Innaha alaihim mu'sada fi amadin mumaddada. Za a kulle su kuma cikin ginshiƙai miƙaƙƙu, ba su iya hita, babu iska da ke shiga, babu zahin da ke hita. La ilaha illallah. Kuma azaban nan, wutan nan ta nunka ta duniya sau ko sau 100 ma in ba ta ba, ninkin ba ninkin ta nunnunka wutar duniya. Duk da akwai wani hadisi da yake yana da rauni, amma da yawa malamai suna kawo shi, suna cewa sai da aka hura wutan nan ta jahannama shekara 1000 ta yi jawur, sannan aka hura ta shekara 1000 ta koma fari fat, sannan aka hura ta shekara 1000 ta koma baƙa ƙirin. Ya ce fahiya sauda muslima, don haka haka take baƙa ƙirin. To ko da hadisin bai inganta ba, Akwai abin da ke nuna cewa dai zafin Allah kaɗai san iyakar shi, kaɗai san iyakar shi. Saboda haka babu alheri cikin wuta ko kaɗan. Allah ya ce yas'aluna ayyana yawmuddin yawmahum 'ala nari yuftanun. Ranar da suke cikin wuta ana fitinar su, ga su dai ba sa mutuwa balle su huta, sannan kuma ba a sassautawa, ba a sassauta wutar, sannan kuma babu hita, babu rada za a fita. Allah ka kare mu. Zuqu fitnatakum, sai a ci gaba da ce musu ku ɗanɗani fitinar taku. Abdullahi da Abbas ya ce fitinar tasu kuma anan takadhibukum, ƙaryatawa da kuke ma ita alƙiyama da wutar, ga ta nan yanzu ta tabbata, ku shiga ku ɗanɗane ta, ya'ani jaza'ukum, sakamakonku. Wakila zuqu fitnatakum ya'ani zuqu azabakum, ku ɗanɗane azabar taku da ake nufi, kamar yadda wancan yake yawmuhum 'ala nari yuftanuna ay yu'azzabuna, aka ce ana musu azaba ne, kamar yadda Imam Hassan al-Basri ya ce. To ko shi zuqu fitnatakum yana ɗaukar kuɗanɗani azabar taku da aka tanadan muku. Hadha alladhi kuntum bihi tasta'jilun, wannan azabar da kuke gani ita ce kuke neman gaggawarta, kuna cewa mata hadhal wa'adu, to ga ta nan ta zo, kaman kwana ɗaya ne za mu wayi gari muna can wurin alƙiyama. Wanda bai yarda da tashin kiyama ba sai ga shiga ta, wanda bai yarda da wuta ba sai ga ta, sai a ce ya shiga. Bai yarda da aljanna ba sai a raba shi da ita, masu yarda da ita a kai su cikin aljanna. Allah shi taimake mu da haka. To sai Allah ya ce
إن المتقين في جنات وعيون آخذين ما آتاهم ربهم إنهم كانوا قبل ذلك محسنين كانوا قليلا من الليل ما يهجعون.
Allah kuma ya ci gaba da bayanin kishiyoyin wa'ancan. An ji bayanin masu ƙaryata alƙiyama da azabar da Allah ya tare dan musu. To dama kamar yadda Ƙur'ani yake tafiya da wannan wato manhaji guda biyu, bushara gargaɗi ko gargaɗi da bushara. Wani lokaci a fara kawo maganan bushara sannan a biyo da gargaɗi, a faɗi aljanna sannan a kawo batun wuta. Wani lokaci kuma sai a fara kawo batun wuta kamar nan sannan a biyo da batun aljanna, saboda kowanne a fahimce shi. Sai Allah ya kawo kishiyoyin wa'ancan masu ƙaryatawa sai ce innal muttaqin, lalle masu taƙawa, fi jannatin, suna cikin aljannoni, wa uyun, da mare-mari, fi basatina fiha uyunun jariya, suna cikin gonakin aljanna wanda akwai mare-mari masu gudana. Wayannan dai guda huɗu nan, ruwa, zuma, madara, giya, ga sunan cikin wannan wuri suna gudana. Marmaro ne, ba magana ce ta wata dabba za a matso a ce a samu madara ba, ko kuma wani ƙwaro da zai ba da zuma ba, a'a, ko kuma a gina rijiya ko wani abu, a'a, a samu ruwa, ko kuma wancan ita giya ɗin ba irin mai bugawa ba ce. Duk Allah ya bayyana mana cikin ayoyi daban-daban. Saboda haka dukkan su abubuwa ne masu tsabta matukan gaske. Sai Allah ya ce akhidhina ma atahum rabbuhum, suna karɓan abin da Allah ya ba su. Me Allah ya ba su? A ina ne? Nan malamai suka yi magana kashi biyu. Na farko, akhidhina ma atahum rabbuhum, suna karɓan abin da Allah ya ba su. Sa'idu dan Jubair, babban tabi'i malamin tafsiri, ya ce ma'ana abin da Allah ya ba su a nan duniya ake nufi. Akhizina ma atahum rabbuhum, suna karɓan abin da Allah ya ba su na dokoki. Ana sauraro ko? Muna godiya ga Allah da ni'imarsa. Abin da Allah ya ba mu'mine, me ya ba su? Kamar yadda ya ce wa ma atakumur rasulu
وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا.
Abinda manzo Allah ya ba muku, ya zo muku da shi, ku karɓa, abinda ya hana ku ku hannu. Wato akhizina ma atahum rabbuhum, yace Suna karɓar abin da Allah ya ba su, amilina bil fara'id, suna aiki da farilla da Allah ya fallanta musu. Yace shine ma'anan akhizina ma atahum rabbuhum. Magana ta biyu, wato akhizina ma a'atahum rabbuhum min as-sawab wa anwa'il karamat, suna karɓan abin da Allah ya ba su cikin aljanna din, domin an riga an bace su ko innal muttaqina fi jannatin wa uyun. Ai magana aljanna ake yi, ai an hita batun duniya, an riga an je aljanna. Saboda haka ba maganan wani aiki, don haka ba labarin duniya ake yi ba, labarin lahira ake cikin aljanna. In an ce suna cikin aljanna da mare-mare, ana ba su, suna karɓa abin da aka ba su, me za a fahimta? Na ni'imomi ko? Yawwa, na ni'imomi da Allah zai ba su, wanda yake mazaje ne a ba su mataye nan na aljanna, sannan kuma da matan da mazan a ba su shimfiɗun nan masu alfarma, a ba su ƴaƴan itacen nan masu daɗi kala-kala, a ba su sutura irin ta aljanna, a ba su komi ga yanan dai na ni'ima wanda Allah kaɗai san iyakar shi. Saboda haka shine suke karɓa da Allah ya ba su. Allah ya haɗa ya sa mu cikin su. Akhizina ma atahum rabbuhum, ma a'adahum rabbuhum min as-sawabi wa anwa'il karamat, abinda Allah ya ba su na sakamako da nau'in darajawa. Innahum, da Allah ya ce lalle su wayannan masu takawa ga ayyukan da suka yi, kanu sun kasance qabla zalika, kahin wannan shiga aljanna din, qabla dukhulihimul janna fi dunya, sun kasance can duniya ba kwanci suka yi ba, ba wasa suka yi ba, muhsinin, masu ihsani ne. Ihsani gawa tsakaninsu da Allah, sun kyautata rayuwarsu, an ta'budallaha ka annaka tarahu, sun bauta ma Allah da kyau kamar suna ganin shi, sun tsare aqida, sun tsare ibada, sun tsare mu'amala. Shine ihsani tsakanin bawa da Allah. Sannan kuma masu ihsani tsakaninsu da bayan Allah, duk wanda ya zauna da su suna ba shi haƙƙin shi in ya zo hannunsu, suna kiyaye cin haƙƙinsa. Wannan shine ihsani tsakaninsu da bayan Allah. Don haka mai ihsani ya shafi ihsani tsakanin shi da Allah, ya shafi ihsani ma'ana kyautatawa tsakanin shi da bayan Allah. Don haka masu shiga aljanna masu tsoron Allah sun kasance a duniya suna kyautata rayuwarsu, ko ina tsakaninsu da Allah da mutane da bayinsa suna kyautatawa. Ko da wajen kiwon dabbobi, ko da dabbobi mutum ya aje, to in dai shi muhsini ne, to ba zai cutar da dabbobinsa ba, zai tabbatar da ya ba dabbobinsa abincinsu, balle iyalin shi, matan shi da 'ya'yan shi. Idan aka zo wajen magana ihsani na ciyarwa, to da dabbobinka da matanka suna gaba da kowa. Matanka, kaga kai kanka, matanka ko matarka, dabbobinka, su ne aka ce dole ka ci da su, alal yusri wal usr, ko da shi ko babu, ma'ana ko da tsananin talauci ko da wadata, dole ka ci da wayannan guda uku. Ka ci da kanka, ka ci da matarka ko matanka, ka ci da wa dabbobinka. Amma 'ya'yanka da iyayenka da danginka su kuma akwai sharaɗi biyu, ya zama ba su da shi, kai kana da shi, to dole ka ci da su. Amma 'ya'yanka duk wanda ya wadatu yana da shi ya samu nashi, ya tashi wajibi, wajabci ya tashi. Amma ita matarka ko nawa ta tara, ci da ita ya zama dole, kamar yadda kake ci da kanka. Dabbobinka kuma su ba a magana su samu wadata, ko ba haka ba? Ci da su dole ne. To da yawa mutane ba su fahimci muhimmanci ci da dabbobi ba. Suna ɗaukan ciyar da dabbobi wani mustahabi ne na gefe, kai dai kawai ka mallake su, ko kuma ka ci da su kawai gwargwadon buƙata ka ga su yawa ko su girma ka samu kuɗi. To ba haka yake ba ga musulmi mai ihsani. A'a, kana ci da su ne saboda ci da su ya hau kanka, saboda kada Allah ya tambaye ka, sannan wannan alherin na duniya ya biyo baya. Domin in baka ciyar da su ba suka rame ko suka yi ciwo baka ba su magani ba, to akwai hisabi tsakaninka da su. Ba magana kawai kayi hasarar dukiya ba ne, wallahi akwai hisabi. Saboda haka mai ihsani dole ya san cewa menene ke kan shi, bayan ya gama na wajibi sai kuma biyo da na nafila.
Innahum kanu qabla zalika muhsinin. Bayan wannan kuma kanu sun kasance su masu shiga aljanna sun kasance qalilan min al-layli ma yahja'un, kaɗan ne cikin dare abinda suke yin bacci. Hafiz Ibn Kasir ya ce shi ma fassara biyu ke gare ta. Ma ɗin nan ko dai a ce mata wato nafiya, ko kuma ma ɗin na ɗauke ta masdariya, sai a ce mi kanu qalilan min al-laili ma yahja'un, sun kasance kaɗan ne cikin dare ba sa yin bacci sai kaɗan. Shine ta zama nafiya kenan. Ma yahja'una ba su bacci kenan, illa qalilan, ba su bacci sai kaɗan. Kamar yadda ya ce tatajafa junubuhum.
تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون.
Haƙarƙarin su na nisantar shimfiɗa, in sun kwanta ba su daɗewa sai su tashi su kama sallah. Wato cikin dare mafi yawa sallah suke kwana yi, za su ɗan taɓa bacci ne kawai sai su tashi su kama sallah. Ko kuma a ce mata masdariya, kanu qalilan minal laili ma yahja'una, sun kasance kaɗan ne cikin dare abin da suke yin bacci. A kowanne dai ai manufa guda ce kenan dai, lokacin ibadar nasu da dare ya fi lokacin baccinsu yawa. To wannan kuma wani ƙoƙari ne da wanda Allah ya hore mashi. Amma can Allah a cikin suratul Muzammil Allah ya ce ma annabi qumil laila.
يا أيها المزمل.
Na'am.
قم الليل إلا قليلا.
Na'am.
نصفه أو انقص منه قليلا. أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا.
Allah ya ce ya kai mai lullubewa, ka tashi ka yi ƙiyamun laili illa qalila, sai ɗan lokaci kaɗan za ka bari. Kaga yayi daidai da wannan qalila minan laili ma yahja'un, sai ce nisfahu, ka yi rabi, a win qus minhu qalila, ko kuma ka rage daga rabi din, ka rage kaɗan. Kaga bai kai rabi ba kenan, kaga bai kai qalila minan laili ma yahja'una ba kenan. Aw zid alaihi, ko ka ƙara ga rabin. Warattilil qur'ana tartila, kuma kai ta karanta qur'ani, kai ta rangada, kai ta rera karatun shi. Ana so a gane makarancin qur'ani da dare ne, qiyamul laili. Wata ibada kenan mai albarka, wata ibada kenan mai daraja, wata ibada kenan mai haska zuciya da huskan mumini, ibada kenan mai bubbugo arziki ga bawan Allah. Saboda haka magabata suka ce duk wanda ya kwana ibada zai tashi da dasahi huskar shi na haske. Shine muka karanta can ƙarshen suratul Fatih ko simahum fi wujuhihim min athari sujud, suna da alamun huska ga huskoki, sujada ga huskar su. Ma'ana aka ce hasken huska na nuri na imani. Qiyamul layli take kawo wannan. Saboda haka bayan sallolin farilla jama'a, wajen nafiloli akwai babu sallah mai ƙarfi kamar qiyamul laili. Ita manzo Allah baya barinta ko cikin halin tafiya ko cikin halin zaman gida. Amma rawatib galiban yana aje su a cikin halin tafiya. Akwai nafilolin da ake ce rawatib, wayanda su ma idan mutum bai yin su a cikin halin zaman gari, an ce fa huwa naqis, yana da naqasu, yana da naqasu, bai kammala ba. Allah ya kammala mu. Duk wanda bai rawatib, Sheikhul Islam bin Taymiyyah ya ce fa huwa naqis. Su wane ne rawatib? Kayan azhar ayi biyu a sallame, ayi biyu a sallame, ko a takaita ga biyun, kaga huɗu kenan ko biyu ko. Bayan azhar kuma ayi nawa? Raka'a biyu. Raka'a nawa kenan? Shidda kenan ko huɗu. Sai bayan me? Magariba ayi biyu. In ka hada da wayancan shida ya zama takwas. Sai bayan isha'i ayi raka'a biyu. In ka hada takwas sun zama nawa? 10. Sai kayan asuba raka'atan alfajar raka'a biyu. In ka hada da wancan sun zama nawa? 12 kenan. To wannan su ake ce marawatib, wayanda Annabi sallallahu alaihi wasallam baya barin su a cikin halin zaman gida. In kuma kai raka'a biyu kamin azhar to sun zama 10 kenan. Kuma duk wanda ya kiyaye su an yi mishi alƙawalin aljanna. Wanda duk ya kiyaye su akwai alƙawalin aljanna akan su kawai.
To amma idan yayi tafiya sallallahu alaihi wasallam, duk wayannan nafilolin baya yin su in banda raka'atan alfajar. Cikin su 10 nan ko 12 duka cikin halin tafiya manzo Allah bai yi, amma raka'atan alfajar yana yin ta, shafa'i da wuturi yana yin su, qiyamul layl yana yin su, salatu duha yana yin su, safaran wa hadaran, ko cikin halin zaman gida ko cikin halin tafiya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya barin qiyamul layli. Wa min al-layli fatahajjad bihi.
ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا.
Wannan aya ta nuna shi farilla ne ma gare shi sallallahu alaihi wasallam, shi an ƙara mashi. Allah ce wa min al-layl, kuma da daddare, fatahajjad bihi, kayi tahajjud, shine kayi nafila bayan kayi bacci ka tashi, nafilatan lak, ƙari ne gare ka banda farilloli. Asa an yaba asaka rabbuka maqaman mahmuda, tabbas Allah zai yana da wani alƙawari da ya maka, zai tashe ka ranar da zaka tsayu a yabe ka a gaban dukkan halittun Allah gabaki ɗaya. Wannan shine maqamu shafa'atul uzma, ceto babba wanda ya fi kowane girma. To tunda Allah ya mishi wannan alƙawari, yana sai ya bashi darajar da bai ba kowa ba, sai ce to yayi ta sujada, yayi ta qiyamul laili. Saboda haka qiyamul laili wani jari ne na musamman da zai kai mutum ga babban matsayi a ranar tashin kiyama. Don haka a nan sai Allah ya ambaci wayannan 'yan aljanna, kanu qalilan min al-laili ma yahja'un, ay yanamuna qalilan min al-laili wa yusalluna aktsarahu, suna bacci cikin dare dan kaɗan su yi sallah mafi yawansa. Qala Mudarrif bin Abdullah, qalla laila ta'ati alaihim illa yusalluna. Wato ɗan kaɗan ne na daren da zai zo musu face sai ka ce musu suna sallah fiha lillahi azza wa jal, kuma don ɗaya neman yardan Allah ba don kowa ba. Imma min awwaliha, ko dai a same su farkon dare, wa imma min wasadiha, ko a same su a tsakiya. To wannan duka lokaci ne na wannan sallah ta dare. To amma ba dole sai mutum ya yi ƙiyamun laili haka mafi yawan dare ba. Ai Allah ya sassauta wa mu'minai ko alima an sayakunu minkum marda.
سيكون منكم مرضى وآخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله وآخرون وآخرون يقاتلون في سبيل الله فاقرؤوا ما تيسر من القرآن.
Na'am. Min. Masha Allah. Allah ya ce Allah ya san cikin ku mu'minai ba kowa ke da lokacin da zai kwana sallah mafi yawan dare ba. Cikin ku akwai marasa lafiya, cikin ku akwai 'yan kasuwa, cikin ku akwai mujahidai, akwai masu da'awa, su kwana wurin tafsiri, su bata dare da yawa, ko su gyara dare za a ce su ɗauki dare mai yawa a cikin tafsiri, a cikin da'awa, a cikin mitin, a cikin ayyukan jihadi. Duk da'awa jihadi ce. Cikin ku akwai masu ɗaukan wato dare mai yawa suna tattaunawa akan sha'anin addini, ko suna karantarwa, ko ana karantar da su. To suna da uzuri. Don haka duk wanda ke da uzuri na alheri na daban wanda zai hana shi ya yi tsawon dare na ƙiyamun laili, to faqara'u ma tayassara min alquran. Waccan kuma tace faqara'u ma tayassara min, ku karanta abin da ya sawwaka na Qur'ani, ma'ana ku sallaci abin da ya sawwaka da daddare. Abin da ba a so ka kwana ɗif min awwalil laili ila akhirih, daga farkon dare har ƙarshe baka tashi ba, wannan shine aibi gare ka. Amma ko raka'a biyu za ka tashi ka yi, alhamdulillah, madalla da kai. Ka tashi dai kamin alfijir ya keto ka yi nafila ko raka'a biyu ko shafa'i da wuturi ne, to kana cikin lissahi masu ƙiyamun laili. Sannan ma in ka samu isha'i jami'i, ka samu asuba jami'i, nan ma kana cikin lissahi. Amma fa kama da wani ba ta kama, ba ta zama wani ko, amma dai kana cikin lissafi. Saboda haka wanda yake samu yana yi, to ya fi wanda shi kuma kwata-kwata baya yi. Annabi ya ce ma Abdullahi dan Umar kahin ya gane muhimmancin qiyamul laili, ya ce mashi madalla da Abdullahi inda yana qiyamul laili. A'a, to tun da bai yi fa, kaga madalla Madalla bata shiga ba kenan. Ya ce tun daga manzo Allah ya ce mishi haka nan, ai bai sake yadda ba, kullum sai ya tashi yayi. To Allah ya taimake mu. Ga wani sauƙi kuma, manzo Allah ya ce duk wanda ya falka da daddare ya tada matarsa suka yi nafila raka'a biyu, za a rubuta shi cikin azzakirin Allah kathiran wadh-dhakirat. Ka gani, ashe dai addinin musulunci akwai sauƙi. Don haka yana cikin abun da ke sa a samu wannan aljanna. Allah ya ce wa bil ashar kuma.
وبالأسحار هم يستغفرون.
Ga wata ibada kuma, da asuba suna ta istighfari. Jama'a, sai a yafe ni, ka san da farko da na buɗe na ce zan biyo da wannan barnamij na Ramadan. Ni baka tuna min ba, ni kuma ban sake abin nan ba. In kun lura cikin wannan program na Ramadan da aka ba da shawarwari, wanda na karanta ɗaya ko biyu daga ciki, aka ce idan aka yi aka zo na asuba ko idan aka yi ƙoƙari, idan ana kiran sallan nan a ansa, idan aka gama mutum ya sashi ya yi abin nan, ya yi a kiran sallan farko ka ansa shi, ka yi sahuru, sai ka zo kuma ka yi ta istighfari kafin kiran sallah na mi na biyu ya zo. Kaga wannan shine wa bil ashar din, lokacin jijjifi, lokacin istighfari ne. Wato an yi ta qiyamul layli, an yi nafila, an yi nafilan dare, an gama, lokacin sallah asuba bai ba, to kada ka kwanta, wannan shine lokacin istighfari kuma. To wayannan bayan Allah da ke cikin jannatin wa uyun, kanu sun kasance bil ashari yastaghfiruna, suna ta istighfari lokacin jijjihi. Saboda haka lokacin jijjihi in ka samu dama, in kika samu dama, a zamna a yi ta astaghfirullah, astaghfirullah, ko astaghfirullah wa atubu ilayh, ko rabbi ghfirli wa tub alayya innaka anta tawwabur rahim, ko astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum, ko astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayh, ko allahumma inni abduka, in allahumma anta rabbi la ilaha illa anta. Shugaban istighfarin gaba ɗaya kenan, sayyidul istighfar. Duk wanda ya sauka cikin su, ka riƙe kai ta yi da jijjihi kafin kiran sallah na biyu. Kaga yanzu cikin lokacin azumi akwai dama, an gama sahuru, kahin kiran sallah na biyu, maimakon a yi ta surutu, astaghfirullah, astaghfirullah, har ka samu ko in samu mu shiga cikin wa'anga wa bil ashari hum yastaghfirun. Qala al Hasan al Basri ay yusalluna waqta sahar, suna sallah da jijjihi. Qassamu salata wa fasam qassamu salata istighfaran, sun raba masalla istighfari, bayan sallah kuma suna istighfari. Wa qala al allamatu Sa'adi, shi ko Sheikh Abdurrahman bin Nasir as-Sa'di rahimahumullah ya ce wa bil ashar allati hiya qubayl al fajr, wato jijjihi shine kahin alfijir ya keto, hum yastaghfiruna Allah ta'ala, suna neman gafaran Allah. Famaddu salatahum ila sahar, sai suka tura sallar su har kusa jijjihi. Shi yasa ake son in son samu ne kiyamul lailin ka kai bacci sai ƙarshen dare ka tashi, yadda kana gamawa ba da dadewa ba za a yi kiran sallah na biyu, sai ya zama ɗan lokacin da ya rage kafin kiran sallah na biyu sai ka samu shiga kai wannan istighfari din. Yace sun gama sallah kusan jijjihi, sun majalasu fi khatimati qiyamihim bil layl, sannan suka yi zaune bayan sun gama qiyamul laili, yastaghfiruna Allah ta'ala, suna ta istighfari, suna neman gafaran Allah. Istighfaral muznibi li zambihi, irin istighfarin da mai zunubi ke da shi ga zunubinsa, saboda koyaushe ba a mamaki kana da zunubi, sai ka yi ta istighfari. Sai ya ce mi wa fi amwalihim. To siffofinsu ba su kare ba, lokaci ya kare. Don haka mu kwana istighfarin jijjihi, gobe Allah ya so sai mu shiga wa fi amwalihim haqqun ma'lum. Barakallahu li wa lakum, walhamdulillah, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Ce Sambo Federal Housing.
Na'am.
Mama Zainab ta ba da gudunmawar kuɗi ₦3,000.
Masha Allah, Allah saka da alkhairi.
Akwai wani bawan Allah ya ba da gudunmawar kuɗi ₦1,000.
Allah ya saka mai da alkhairi.
Akwai wani bawan Allah cikin wayanda muke da mai ma addini hidima ya ba da gudunmawar kuɗi ₦500,000.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Rabin miliyan ke.
Allah ya biya shi, ya saka mai da alkhairi.
Masha Amin summa amin.
Allah ya ƙara muna ire-iren su.
To jama'a, muna ji dai mutane na ta biɗa aljanna.
Ga gudunmuwa ko sadaka ta marayu, don Allah ba da ikon taimakawa.
To, amin, amin.
Allah gata malam, tambaya guda da za mu ɗauka cikin tambayoyi.
Na'am.
Wannan tana cewa ina hukuncin matar da da zaran ta ji rashin lahiya a jikinta ko da ciwon kai, sai ta ayyana abin da cewa abokiyar zaman ta kishiya ce ke binta da sharri?
Subhanallah. Wannan akwai alamar raunin imani. Abinda ake so ga mumini da mumina su kasance masu dogaro ga Allah subhanahu wa ta'ala, kuma su zama masu kyakkyawan zato. Karatunmu da ya wuce suratul Qaf, ai mun karanta suratul Hujurat. Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu ijtanibu kathiran min adh-dhann inna ba'da adh-dhanni ithmun. Kaga Allah ya ce ya ku masu imani, maza da mata tun shiga ciki, ku nisanci daga yawa daga zato, shine mugun zato. Allah ya ce wani zato zunubi ne, to irin wannan zato mugun zato ne. Kuma a cikin hadisi manzo ya ce zunnu bil mu'minina khaira. Wannan hadisin ma na so in kawo shi a cikin karatun ayar, shaidan ya mantar da ni. Da yawa wasu na karanta su ce zannu zannu bil mu'minina, a'a, zunnu bil mu'minina khaira, ku yi zaton alheri ga mu'minai. Saboda haka wannan kuskure ne har ya shafi aƙida. Sai ki tuban ma Allah, ki dogara ga Allah, kada ki yadda ki zargi yar uwarki sai ga abin da ya bayyana. Da fatan kuma Allah ya ba da zaman lafiya.
Muna amfani da wannan dama da yake yanzu a waya kai tsaye da sauran hulɗoɗi ana iya transfer in kuɗi. Kwamitin marayu JIBWIS, account number 000 uku jere, sannan 801 9876, Stanbic IBTC.
Na'am.
Sai kuma Jaiz Bank, shi ma 000 uku jere, sannan 1759516.
Na'am.
Wannan ko a waya ana iya turawa. Jiya muna ji dan uwa daga Zaria kala kala ta account ya tura gudun kuɗi ₦50,000.
Allahu akbar.
Akwai wanda bayan Allah da kuma duk wata alga ta malam sai sun aika gudunmuwa ga wannan account ɗin.
Allah ya saka da alkhairi.
Haka za mu ci gaba da faɗi insha Allah, ko an tarbe mu kuma sai mu bayar insha Allah. Allah ya biya mana da buƙata.
Amin.
Daidai wannan gaba muke rufewa tare da kira.